إلا الله، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فما لي غير المصطفى البدر ما رابوا، وبجائزات الغير ما لي مرغب. هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا، فبار سواه ما لنا فيه مشرب. إلا الله، لا إله إلا. فمن نوره الكونان منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب. لا إله إلا. فموسى وإبراهيم والروح كلهم توسل بالهادي الأمين فقربوا. إلا الله، لا إله إلا هو الكامل المحمود والسول والمنى، وأنت حبيب المصطفى ومقرب. إلا الله، لا إله إلا. وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق مهذب. حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد شابا زكيا. اللهم صل على سيدنا محمد كهلا مرضيا. اللهم صل على سيدنا محمد منذ كان في المهد سبيا. In wa masoya manzan Allah. Ma fa'alal jalilu huwal jamilu. Duk abin da Allah ya yi, to shine mai kyau. Ma fa'alal jalilu huwal jamilu. Abin da Ubangiji maɗaukakin sarki mai girma ya yi, to shine mai kyau. Lillahi ma a'ta wa lillahi ma akhaza wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Kai, lahira ya samu bako. Inna lillahi wa inna raji'un. Ala innama ad-dunya kamanzili rakibin. Anama khashiyan thumma bis-subhi rahilun. Ala innama ad-dunya kamanzili rakibin. Anama khashiyan thumma bis-subhi rahilun. Walau ishta alfan thumma alfaini ba'dama fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Tazawwad min ad-dunya fa innaka rahilun. Fala budda min yawmin tasiru ila al-qabri. Tazawwad min ad-dunya fa innaka la tadri iza janna laylun hal ta'ishu ila al-fajri. Ala innama ad-dunya kamanzili rakibin. Anama khashiyan thumma fi subhi rahilun. Allahu akbar.
Maulana, Maulana. To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Ko ba komai za mu ce mun rayu da su, mun gansu, sun ganmu, mun gaisa, sun yi mana addu'a, mun ji karatunsu. To wannan kadai ya ishe mu. Wato abin da ake cewa walittaka, in baka san shi ba, ana cewa ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala a'a, duk baka san shi ba. To in kana so ka ga waliyi karara, zahiri, a fili, tarwal, ko makabo ne in ka sha ba za ka ji. To in ka samu Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, an gama. Ka yadda ko kar ka yadda, wannan ya rage naka. A duniya dai kawai mu saya mu sauce ta, in baka yadda ba to kawo mana ubanka mu gwada da shi. Zai gwadu? Ba zai gwadu ba. Kana da malamin da za mu gwada da shi? Kana da shehin da za mu gwada da shi? Eh, babu. Namu ba irin nasu ba ne. Billahi la ilaha illa huwa. Kai daga yau kaga different is clear. Billahi la ilaha illa huwa. Shi yasa ina gaya muku, wai ba muna ɗarika ba ne a bisa shakku, muna yin ɗarika ne a bisa yaƙini. Da Allah malam mu dawo. In ba ku fahimci ina na dosa ba, wannan bawan Allah ya fi shekara 100 a duniya. Shi mahaddacin Alkur'ani, mahaifinsa mahaddacin Alkur'ani, batijja ne mukaddami, shi mahaddacin Alkur'ani, ‘ya'ya 90 maza da mata, mahaddacin Alkur'ani. To mu saya iya nan. Na? A'a, to mu sa jikokin ma. An bayan zancen ko? Jikoki sama da 200 mahaddatan Alkur'ani. To mu saya iya nan. Ma'ana mu ajiye walittaka, kar ka yadda, mu ajiye a gefe. Ka bayan zancen ko? Mu ajiye ihsan gaba ɗayanta a gefe, mu ajiye makamul iman a gefe. Za mu dawo da su, za mu dawo da kayan mu fa. Yawwa, ka bayan zancen? Mu ajiye shi a makamul islam. Aka ce musulmi ne, Allah ya zaɓe shi, littafin da ya fi so, ya fi girmamawa. Ka fahimci zancen? Mahaifinsa mahaddacin Alkur'ani, shi mahaddacin Alkur'ani, ‘ya'yansa maza da mata 90 mahaddatan Alkur'ani, jikoki sama da 200 mahaddatan Alkur'ani. Ku dawo da hankalinku. Malam Ibrahim, wannan aka ce duk wannan karramawa da Allah ya masa, ya bashi littafin da ya fi so, ya haddace shi, kamar ka ce Kur'anin ma a danginsu aka saukarwa. Eh, an bayan zancen ko? Amma wai a ƙarshe wannan mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, a wai ɗan bidi'a ne, a kaza ne. A ce wannan mutumin nan daga ƙarshe wai a je lahira Allah ya sa shi wuta. Ni musuluncin nan ban san amfaninsa ba. Eh, ni dai ba, wallahi tallahi, Allah ya ma albarka. Musuluncin nan ba za ta amfani kowa ba. Kar mu yaudari kanmu. Musulunci na ya Ubangiji, mun hakura. In dai wannan bawan Allah bai kai a musulunci labari ba, to billahi lazi la ilaha illa huwa, duk duniya ba wanda zai kai labari a musulunci. Saboda haka kar ma mu yaudari kanmu, mu rufe masallacin mu kawai.
Mu je in ma coci za a je, a je duk a yi rawa, a yi sharu, amma dai musulunci dai ba za ta amfani 'ya'yanta ba. Wannan dai shi ya samu za mu yi maka dalla-dalla. Wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaruna. Addinin musulunci irin bajintansa da irin rahamansa, kai cewa Allah ya yi fa, manzon Allah ya ce inna lillahi minan nasi ahaluna. Allah yana da wasu mutane a cikin mutane, yana da wasu kebantattun mutane a cikin mutane, ma'ana yana da iyalai a cikin mutane. Sabai suka ce su waye kenan? Ya ce hum ahalul Qur'an, hum ahalullahi wa hassatuhu. Ma'abota Qur'ani wannan a mutanen Allah ne, su kebantattun Allah ne. Mutum ya haddace Alkur'ani ya yi sama da shekara 100, kuma a cikin 100n nan shai ɗaya Bauchi fa a yaranta ya haddace Alkur'ani fa, yana bauta wa Kur'ani. Shi yasa yake cewa shine kasuwancin da nafi iyawa. A'a, wannan kam ai ya wuce ai magana. An bai zancen ko? To akalla ba aksara ba ya kai shekara 80 yana bauta wa Alkur'ani, akalla ba aksara ba. Sannan bai zamanto ka masalil himeri yahmilu asfar, bai san ina aka kwana, kasan bai san inda za a tashi ba. Ka bai zancen? To don girman Allah, wannan bawan Allah, kasan da in kana neman waliyi cikakke zahiri wanda yana tafiya da kafansa, to in ka same shi sai ka durkusa. Kuna ina faɗa ina maimaitawa, in dai Shai Ɗayar Usman Bauchi a wannan irin rayuwan da ya rayu, addinin musulunci bai amfane shi ba, kai ba wanda addinin musulunci zai amfane shi har ta. Kuma ni dai ya bayyana, ai na gaya muku a karatun sahabbai, aiko ko ba kuma gaya muku ba, na ce in dai Sayyidina Abubakar da Umaru da Usman ba su kai labari a addini ba, billahi la ilaha illa huwa zan ajiye ta, dan ni ma na san ba inda zan je. Kawai zan je ko? To a yanzu ma dai aka ce dai wannan bawan Allah yayi a cikin rayuwar da za mu yi a kashi 100 da kyar mu samu kashi 1 zuwa 2 ko 3 mu dasa a irin a taso wanda irin ibadan da yayi da irin bautan da yayi da irin ijtihadin da yayi. Kaga mu ma dai muna so mu shiga aljannan nan, ko ba haka ba ne? Duk raunin mu, ko ba ga fahimci zancen ba? To amma wannan bawan Allah ya rayu irin wannan rayuwar. Wani mutum ne ya zo mutuwa, sai ‘yarsa ta fashe da kuka. Sai ya ce, ‘yata, me kike kuka? Ya ce, babanki a wannan ɗakin ya sauke Kur'ani so kaza don irin wannan ranan. Ai gwara ya faɗa gaba zai ce ba, babanki ya yi hajji so kaza saboda irin wannan ranan, babanki ya yi umra so kaza saboda irin wannan ranan, babanki ya yi azumi shekara kaza saboda irin wannan ranan, na yi zakka kaza saboda irin wannan ranan, na yi nafila duk dare. Ya ce, me kike jin tsoro? A ce ki share hawayenki. Limisli haza falyamalil amilun. Kamar zan ko? Ai ita lahira tarwal take. In kaji mutum yana jin tsoro, wai Hausa ta ce idan mutum ana cewa aniyar ka tabi shi yana abu ko da Shata ne ya faɗa ko, duk mutumin da kaji an ce masa aniyarsa ta bi shi yana holo, to ba aniyar mai kyau ba ne. Amma ai lahira gurin zuwa ne, gamuwa da Allah, ai bayin Allah shi suke so. Amma in kaga mutum yana taraddadi, bai shuka abin alkhairi ba ne. Lalla yanzu yau mutanen da suka haɗu a Bauchi, ni kan mu dawo mana da Allah, ni muna bukatan ɗan izala yayi wa shai addu'a ne.
In yayi makansa yayi wa. Amma wallahi azimu, waɗanda suka tafi ba 'yan ɗarika ba, dubu nawa. Kun fahimci zancen? Sannan wayan nan da Allah ne ya koro su suka tafi, ko kuma so kawai su ne kawai gayyar soɗi? Allah ne. Wallahi tallahi, duk kuɗinka ba za ka tara irin wannan ba, duk mulkinka ba za ka tara. A ni kan ba mun ga an yi ta mace-macen ba. To ku gaya min irinsa tun da aka yi Nigeria. Ku gaya mana, shi shugaban kasa ne? Mai kuɗi ne? Wulayance ta yi aiki. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanuna wa kanu yattaqun. Ana fahimtar can? Ba yadda za yi fa ka bi Allah. Ku saurara ku ji tukunan. Sai na Usman da ya ba da rakumi 100 da kayan abinci da komai, ya kawo wajen manzan Allah, ya ce ya isa ko a karo? Manzan Allah ya ce a karo. Aka je aka sake karo 100. Bayan an karo 100, kai dai a taƙaice an ce daga 400 zuwa 500 sai na Usman ya bayar. Kun ji abin da manzan Allah ya ce masa? Manzan Allah ya ce masa, ma darra Usmanu ma fa'ala ba'adu. Sai na Usman, duk abin da daga yau zai yi ba zai cutar da shi ba. Akwai wannan makamin fa, makamin da bawan Allah zai yi wani abin inda zai a bayansa duk abin da zai yi Allah ya gafarta masa. Wani mutum sahabi ne fa shi ba, sai ya taba wani sahabi, sai manzo Allah ya ce kai ka shadinka, baka san shi ba ne? Yace badriyun ne fa wannan fa, ya halarci yaƙin Badar, shine kake wasa da shi? Yace ka sani ne wala Allah Ubangiji ya leko ranan Badar ya ce musu if alu ma shi itum, ku aikata duk abin da kuka ga dama daga yau. Kaga me ba mazala yake tabbata cewa mutanen Badar Allah ya ce musu if alu ma shi'tum, ku aikata duk abin da kuke so daga yau, ba ku ba wuta. Da Allah irin wayan nan fa akwai su a ciki, kuma ba a rufe ƙofa ba fa, ba wanda ya ce maka an rufe wannan ƙofa din har tashin alkiyama. Wanda su sun riga sun kai makamin da za in ma sun yi wani abu ma Allah ba zai rubuta musu ba. Kai aje wannan a shekaru ma mutum yana gadar wannan. Manzala ya ce duk mutumin da ya shekara 60 a musulunci yana bautan Allah har furfura suka fito masa, Allah yana kunyan ya azabtar da shi. Shekaru wannan kaga makamin shekaru ne. In yayi 70, duk abin da da yake ya kasa yi zai ce a rubuta masa. In yayi 80, a rubuta masa duk aikin alkhairi, kar a sake rubuta masa wani kuskure. In ya je shekaru 90, duk abin da ya ga dama ya aikata shi magafur ne. A shekaru ana zuwa wannan. Shi yasa na gaya maka, in kana neman waliyi tammi, babu kokonto kuma babu irinsa a duniya, ba taba yi ba. Malam, in akwai ka kawo mana, ai muna jira. Kul hatu burhanakum in kuntum. Wallahi ba taba yi irin mutum irin shaidai rubuci ba, ba taba yi ba. Komai Allah ya bashi komai. Malam, kai bari dawo da ku. Shai ɗaya rubuci fa inda zai ware ya ce shi ma yanzu zai kafa ɗarikar kansa ya kai. A ya kake maganar mabiya kuma? Ka gane ko? Inda malam a nan ne zaka gane Shai Ibrahim babba ne, kuma a nan ne za gane Shehu Tijjani babba ne. Shai Ibrahim ya kai makamin da zai iya ya kafa ɗarikan kansa, amma saboda wulaya irin na Shehu Tijjani, barzahul arifina, suka durkusa suka bi shi. Wallahi Shai Ɗayar Bauchi ya kai makamin da zai iya ya kafa Ɗarikarsa. Sha sa hattara Tijjanawa, mu ma ɗin muridai mu shiga taitayinmu. Billahi la ilaha illa huwa. In dai Shai Ɗahiru Bauchi bai kai a ɗarika ba, kai maka ajiye carbinka, ba inda za ka kai. Wala tallahi, ka ajiye carbinka, kar ka yaudari kanka. Wala malam ya gaya maka ko kai waye, in dai Shai Ɗahiru Bauchi bai kai a ɗarika ba, to ka ajiye carbin Shehu Tijjani, ba za ka kai ko ina ba. Kar wani ya yaudare ka. Malam, wulaya ba karya ba ce. Manzala yana cewa falaisa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana. Bayya tare da mu, bayya tare da mu, ba ni ba shi, duk mutumin da bai girmama babba. Malam, yanzu ina bari in ba ku misali. Inda Shehu Ibrahim zai bayyana a duniyan nan, duk mutanen Tijjanawa na yanzu mu taru a gefe ɗaya, irin su Shai Ɗahiru Bauchi su taru a gefe ɗaya, kuna tsammani Shai Ibrahim ina zai fara zuwa? Inda su Shai Ɗahiru Bauchi suke nan zai fara zuwa. Kun fahimci karatu? Wayannan yanzu mu tarkace ne, sai lokacin da ya gama da hassawa. In ba ku fahimci zancen ba, yau duk mutanen duniya mu taru, sai na Abubakar da Umar da Usmanu irinsu su hadu a gefe ɗaya, manzon Allah ya bayyana, gurin suwa zai fara zuwa? Gurin su sai na Abubakar zai je. Sannan in ya gama tukunnan zai ce to wayan na bai ce akara ya sula su ma mabiyanka ne, ce to ku zo mu tafi wajen su su ma. Awwaluna sabiquna min al-muhajirin wal ansari. Saboda haka akwai girma. Saboda haka bai kamata ɗarika ta koma kamar izala ba. Ba ma bambancin ɗarika da izala, mu muna da ladabi, su kuma ba ladabi, suna iya su zagi babba, suna iya su zagi kowa, su ci mutuncin kowa a rayu a haka. A ɗarika ba haka take ba. Ɗarika kuma kowa ya san na gaba da shi. Ka gane ko? Shasa Shehu Ibrahim ke cewa fal adabul adabu ya za salik fa innahu babu li kulli salik. Yanzu ba na gaya maka ba, akwai makamin da cewa if almashi ita kamar zan ko to Shai Ɗahiru Bauchi ya kai a makami a ɗarika, duk abin da ya aikata wanda kana gani kuskure ne, to ka saurara masa. Ka bayan zancen ko? Ya kamata ka saurara masa, saboda sun hau a ɗarika, sun hau makamin if almashi ita. Shai Ibrahim shi ya gaya mana, shi ya gaya mana cewa kuskuren sheyin kama shine mafi dacewa, shine mafi cancanta. Malam, mu koma mu karanta Ruhul Adab. Kun fahimci zancen? Saboda haka in dai yanzu a irin wannan tafiyar a ce Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi bai kai a ɗarika ba, wa da 'yan izala sun yi raga-raga da mu, da an shafe mu. Billahi la ilaha, shi kadai gabar, yamma, kudu, arewa, bai zauna ba, bai huta ba, ya kai ɗarika inda ya kai. Wannan makamisa ne. Kuma me wa ya gaya masa? Shai Ibrahim ne shi ya gaya masa lisanul faiza. Ka isa ka goge wannan? Baka isa ba. Sha sa malam, duk abin da ya kamata mutum ya yi, to abi daki daki, abi daki daki. Amma yanzu yau a iya tafiyan da muke yi, ka gane ko, mu ma din a shekarunmu da kyar ne a samu halifofi da ɗaya ne wanda suka haife mu. Yawanci halifofin sai dai su ce mana, sai dai mu ce musu yaya, ko ba haka ba ne? To saboda haka kaga mene a cikin adabu ne ake bi. Ba a ce ba za a samu saɓani ba, ba a ce ba za a samu rashin jituwa ba. Amma yanzu misali, in na samu rashin jituwa da kai, sai ka zagi babana, sai ka zagi sheyina. A ni dai ka zo mu da ku. In ya sai dai a ce kan yaran shehin nan ba su kyauta ba, kuma ga fahimta ba, kuma ba dalle ba ne dan na saba da fahimtar ka.
Ni ma in fito in ce na sa wannan ba wani komai ba ne a addini. Yanzu misali, ba mu samu sabanin fahimta ba da Professor Makari, gaba nake yi da shi, kiyayya nake yi da shi? Saɓani muka samu, ga yadda ya fahimta, ni ga yadda na fahimta. To wannan sai mu fahimci juna, amma ba cin mutunci ba ne, ba zagi ba ne. Ba abin da zai sa in ci mutuncinsa ko in ci mutuncin mahaifinsa, babu shi. Amma yanzu zan ce ko ina jire wannan makarantan ɗaɗɗaya ne wanda muka ga fahimtar mu da nasu ya bambanta, mun yi magana. Ka gane ko? Lokacin da halifa kadiyar kafet, ai mun yi magana. Ba sabanin fahimta ba ne? Ina gaba da shi ne, ina kiyayya da shi ne, ina ruwa na ni? Babu. Ka gane ke ɗaya rubuci a ciki? A babu. Wannan an wuce jan layi kuma. Amma yanzu idan na yi magana ko ma saɓani muka samu, muka yi fada da Alhaji Ibrahim, menene abin da yake akwai? Abin da yake akwai za ce a kai ban kyauta ba, a kaza, amma dai bai bani ratan da za a aibanta ni ba. Ko ba ka ba? Kuma in Allah ya sa na fi shi gaskiya, dole a mara mun baya. In ban da gaskiya za ce a malam, kai ne baka da gaskiya, baka kyauta ba. Amma dai a ɗarikar Shehu Tijjani, wanda Shehu Tijjani yana gaya mana, iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, in wafaka fahuzuhu wa in halafa fatrukuhu. A wannan ɗarika ta Shehu Tijjani, a'a, kowa ya san na gaba da shi, abin da aka yi ba daidai ba sai a yi shi a cikin magana, amma babu cin mutunci, ba zagi, ba kama sunan babba. Wannan shine ɗariƙa. Saboda haka muna jajanta da abin da ya same mu. Wannan kuma ba za mu san matsayinsa ba sai yanzu. Kasan waliyai su sai bayan sun tafi ne, bayan sun tafi sannan za ka gane wulayar su ɗin. Ka bayan zancen ko? To saboda haka shi ne Shai Ibrahim yana cewa iza sara khairun nasi sirtu wara'ahu. Sannan kuma Shai Ibrahim yana cewa ni ba za a taba gani na ba amilu ila ma fi shar'i gairu ja'izin. Ni a gani na karkata cikin abin da shari'a bai yarda da shi ba, ya ce a Shai Ibrahim ce ba za a taba samu na da wannan ba. To kaga wannan su ne shugabanninmu. Ba zai taba ka za ka ga Shehu Ibrahim ka je ka ga cikin abin da an saba wa Allah, an saba wa manzan Allah, ka ga shi, a ba za ka gan shi ba. To saboda haka in wa musulmi, wannan babban masifa ce ta same mu. Har yanzu ba ku sani ba fa. Kaga wayannan bayin Allah nan, Allah yana ɗauke bala'i a dalilinsu, Allah yana ɗauke masifa a dalilinsu, Allah yana saukar da ruwa a dalilinsu. Allah malam rijalul gaibi ne. Shi yasa wani abun ma da yake faruwa fa, wai su suna nan kenan fa. Wannan ma fa a irinsu suna nan kenan. To yaya kuma ba sa nan? Saboda haka yan uwa musulmi, maulan mu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, sannan mu dawo kuma ba da zuwa yancan mun ajiye su a gefe ba, ai ba mun jefar da su ba ne. Yawwa, yanzu mun dawo kansu. Na farko, manzo Allah ya gaya mana. An fahimci zancen? Manzo Allah ya ce, wani mutum ne ya zo ya ce mishi, ya Rasulullahi, man hum khairun nasi, su waye ne fiyayyen mutane? Man hum khairun nasi? Anna arabiyan qala ya Rasulullah, man khairun nasi, waye ne fiyayyen mutane? Qala khairun nasi, fiyayyen mutane kake tambaya, man tala umruhu wa hasuna amaluhu, Wanda Allah ya bashi tsawon shekaru, sannan kuma ya yi aiki nagartattu, to wannan shine khairun nasi, shine fiyayyen mutane. Kaga shekaru ba na gaya muku baiwa ne ba. Man tsala umuruhu, wanda ya yi tsawon shekaru. Kaga dai shekarun nan fa ba ya tafi a siyasa ba ne, ba ya tafi a neman kuɗi ba ne, ba ya tafi a zage, a'a, a cikin addini ne aka yi shi kaf gaba ɗaya, gabaki ɗaya a nan ta kare. Allah Ibrahim, wani irin batir kuke samun ne duka shekaru kwanakin nan? An fahimci zancen? To idan manzo Allah ya ce khairun nasi man tsala umruhu wa hasuna amaluhu, kaga yanzu dai kaga Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya shiga ciki. To sannan mahaddacin Qur'ani ne, masanin tafsirin Qur'ani ne, masanin hadisai ne. Akwai lokacin da fa yayi magana fa kusan shekaru kai zai kai kuma 30 ko nawa. A lokacin yake cewa ya kai shekaru kaza bai taba duba littafi ba saboda ya saba da samun matsalar ido. Ya kai 40 ko 50 tun a wancan lokacin ya ce ya daina duba littafi. Abin da aka yi na daɗin shi ake maimaitawa. Eh, shi yasa ilimi ba a littafi yake ba, a ƙirjin mazaje yake. Sannan bari ba ku labarin da ba a bakinsa na karɓa, shekaru 30 da suka wuce, shekaru 30 da suka wuce a Abuja a zamanin Abacha. Ai zamanin Abacha yanzu ai ya kai shekara 30 ko bai kai ba? Eh, mutuwansa kuke magana kenan ko? To ai a zamanin sa, ai ba daga mutuwansa nace ba, daga a zamaninsa shi yake kan mulki. Muka zo za a yi Maulidin Manzon Allah a Central Mosque. A Central Mosque akwai wani hall a cikin Central Mosque a ɗan gefensa, ina ji wajen abunan gidajen limamai, wajen su prop ɗin nan. An fahimci zancen? A lokacin ma na karanta diwani a gabansa tun a lokacin ma. Malam shukuran lafara mu ma mun daɗe ba. Wallahi tallahi na yi shekara kusan 30 ina mukaddami, ba wai ina ɗariƙa ba. Ku fahimci zancen. Na yi kusan shekara 30 ina mukaddami, ba ina ɗariƙa ba. Malam, kaga dai in mun daga maka kafa ka gane cewa kawai mun baka girman ka ne, mun baka girman ka ne. Amma idan mutum ya ki ɗaukan girmansa kuma mu ma za mu ajiye. Eh, an bayyana zancen ko? Saboda ita ɗarika gaskiya take so, ba ruɗani take so ba. An bayyana zancen ko? To shai Ɗahiru Bauchi yake cewa wannan a bakinsa na karɓa over 30 years. Kuma a wannan maulidin ya zo da ɗansa ya malam ya Tijjani, shi yana sit kujerun baya na shehi kuma a hannun damansa. Ina kallon yadda aka yi zaman. Shehi yana high table, su suna kujerun baya na shau shau, su kuma yana gefen haka. Sai shehi ya juyo ya ce alhamdulillah shukuran la fahara. Ya ce yanzu ga ɗana Tijjani yana da yarinya mahaddaciyar Alkur'ani ce. Ku saurari zancen nan. Ya ce wannan yarinyan jikata za ta iya ta yi alfahari ta ce babanta Tijjani mahaddacin Alkur'ani ne. Farko tukunan ita mahaddaciyar Alkur'ani ce, babanta Tijjani mahaddacin Alkur'ani ne.
Kakanta Ɗahiru mahaddacin Kur'ani ne. Baban kakanta Usmanu mahaddacin Alkur'ani ne. La ilaha illallah. Wannan over 30 years a bakinsa na karɓa a filin taro.
Wataƙila ta haihu ita ma ta
A wannan kam ta haifafa dai. A to ko a ranar aka haife ta shekarar ta 30 fa. Kuma ga bai zance ba, balle a lokacin ma ita mahaddaciyar Alkur'ani ce. Ka gane ko? To dala yanzu wannan mutum kai in dai ba dabba ba ne, in dai ba dakiki ba ne, baka fahimci cewa akwai wata ajiyar Ubangiji a nan ba. Akwai wata ajiyar Ubangiji a tattare da shi. Inna lillahi ibadun idza ru'u zukira Allah. Allah yana da wasu bayi, in ka gansu ba za ka tuna da Allah. Allah yana da wasu bayi, Ubangiji yana jin kunyansu, su daga hannu su sauke bai biya musu buƙata ba. To in dai Sheikh Ɗahiru bai shiga ciki ba, to ina gani sai dai lalubowar ka ne, karatun ka ne yayi kaɗan.
Ba gane su masu ba ne.
Baka gane ba ne. Saboda haka amma sai ka je ka ga mutum ya zauna a kan kujera da sunan malanta, sinanne ɗan zani anguwa, wanda ba a san haihuwarsa ba, ubansa giya yake sayarwa, a'a uwarsa din ma akan hanya aka yi, a'a ɗan zani anguwa ne, ba a sani ba. Wai ya zauna ya ci mutuncin wannan bawan Allah. In dai wannan koyarwar addini ce, kai wannan addini ba addinin kirki ba ne. Wala tallahi, in dai wannan a ce shine koyarwar addini, wani yaro bai wuce shekara 20, 30, 40 ba ya zauna wai a sunan musulunci ya zagi ɗan da ya kai shekara 100 a duniya. A shekara 100 mahaddacin Alkur'ani ne, yana da 'ya'ya mahaddatan Alkur'ani sama da 90, jikoki sama da 200, makarantar haddace Alkur'ani ta kai 700, almajiransa mahaddatan Alkur'ani ba a san adadinsu ba. Ba a san adadinsu ba. Wannan mutum in dai ba zai samu alfarma a cikin addini ba ta musulunci, to in an kira addini musulunci addinin ta'addanci ne, daidai ne. In aka ce mana wadda ba irinsa ne ba, 'yan iska suka jawo mana suka ce iyayen shugaban halitta ba 'yan wuta ne, ba irin wannan karatun ba ne. To addinin musulunci ne in bata amfani iyayen manzon Allah ba, ai sai mu ce tir da wannan addini. A kai kasuwa ba bukatarsa. Shugaban halitta ya amfani duk duniya, ya je ya kwanta a gidansa na shugaban halitta, a ce kuma iyayensa suna wuta. Kai wannan addini bai yi ba, wallahi bai yi ba. To haka za ina gaya muku, ina maimaita muku, Allah ya yi wa wannan bawan Allah nan duk irin wannan bajintan. A ɗauki littafi mafi sarki, inda ma a ce a kansa kawai ya kare mafa ni'ima. Ko kamar zai je ba abu inda kasan wake haka yake malala a jikinsa, sai yaɗuwa yake yi. Inda kasan wato corona, in kana taba su ma ka rabe su ba za ka ɗauki Ƙur'ani. In ka rabe su sai ka ɗauki Alƙur'ani. To wannan duk wannan tarin abu mafi albarkan nan da Allah ya zo ya yi ajiye a jikinsa, ya yi shekara 100, shekara 100 nan kuma bai daina tilawa ba, bai daina tilawa ba. Yana ta karatu, gashi yana kwance, amma na ba abin da yake so kamar tilawan Alkur'ani. Jama'a, a ce wannan mutum, a ce musulunci bai masa rana ba, ya izu 5, shafi 5, shafi 5 wanda ba shi da shi, ka zo ka ce wannan mutumin nan ba mutumin kirki ba ne, wannan mutumin nan ya mutu a bidi'a. Kuma bidiyan na fa don ubanka kai ka kirkiro ka gaya mana dan bidiyan ba, ba Allah ne ya gaya mana ba, ba manzon Allah ya gaya mana ba. Eh?
Da kake kiro saboda ra'ayinka.
Wato wani mu'ujiza ta maula. Lokacin za shi ya jawo kansa bala'i. A nan ne zaka gane wulayar fa. Su magana ko da wasa idan kayi, to Allah bai ya bari. Allah ya tafa la khawfun alaihim Wala hum yahzanuna fid dunya wal akhirati. Kun fahimci karatun nan? To da Allah da Annabi, ai duk abin da ake faɗa akan bayin Allah, malam sai ɗaya rubuci fa, wato rashin sani ne fa. Kaga duk malaman da kake gani cewa sun gabata, wane ne kaza da kaza kaza, wasu da zaka dawo da su zamanin na fa karatu za su ɗauka a gaban shehi fa. Wallahi tallahi. Wani a ce bijimi malami waye kaza ya tafi, waye kaza ya mutu, waye kaza, inda zaka dawo da su su ga shehi ɗaya rubuci, wallahi tallahi Allah ya suturta su ne suka tafi a wayancan zamanin, amma da karatu za su ɗauka a gabansa. Akwai wani bidiyo, ban san za mu sa mai da ya ce abin da dai na sani, ya ce ƙur'ani na sani ciki da waje, ya ce tafsirin malaman tafsiri, ya ce sun ce na sani. Bilal sun tabbatar ce na san tafsiri, kuma mun tabbatar ya sani. Eh, sun ce ya sani, masanar sun ce ya sani. Ka gane ko? Ya ce wannan su kuma ilmu balaga, wane ne, tasribi, nahau, kaza da kaza, ilmul kalam, ya ce duk wannan kuma na leka su na gani, kuma malaman su ma sun ce na sani.
Ce ma'arifa kuma Shehu Ibrahim.
Ma'arifa kuma Shehu Ibrahim ya ce na san, malaman ma'arifan sun ce na sani, Shehu Ibrahim ya ce na san shi. Kuma ya ce ma je ke ka faɗa duk abin da ka faɗa ni na faɗa. Kai an gaya maka haka? Da Allah an gaya ma haka? Kai a ce maka lisanul faida, wa ya gaya maka? Malam, mu kiyaye taba bayin Allah. Yau dai muna cikin jimami, amma ba abin da za mu ce sai dai abin da zai yardar da Ubangiji. Manzo Allah yana cewa da sai na Ibrahim al-Mu'azzam yayi wafati, ya ce zuciya tana bakin ciki, idanuwa suna zubar da hawaye, ya ce amma ba ma faɗin komai sai abin da yake yardar da Ubangiji. Saboda haka dole ne idan aka rabu da irin gwani irin wannan, zuciya ta yi bakin ciki, idanuwa su zubar da hawaye, a shiga hali na jimami. Wallahi tun jiya na kasa ce komai. Tun jiya wasu maulidai suka gayyace na ce to in na je me zan faɗa? Jiki a mace yake. Jiya ai an yi maulidin Malam Musa Zailani. Eh? Wallahi tallahi da wasu ma na ce to in na je ma me zan ce? Babu. Kai kun san wani abu mamaki? Billahi la ilaha illa huwa, tunda na zama limamin juma'a ban ka taba zuwa har garin Allah ya waye, har bai wuce minti 30 ba in zo masallaci, ni ban san me zan faɗa ba. Na kwana me zan zo in faɗa har ƙarfe kusan 3 da wani abu babu. Wala tallahi ban san in na zo me zan rubuta, me zan zo in faɗa, babu shi. Da safe bayan na tashi bacci na ɗauka me zan rubuta, me zan zo in yi magana, babu. Yanzu in kun ga karatu na ma ai kame kame ne, ina yi da yadda ƙarfin hali, amma na haka tun jiya jikin a mace ban san me zan faɗa ba, haka dai bai wuce minti 30 ba in shiga wanka. Wallahi kawai dai na ɗan duba abin da zan duba ban faɗa, kawai na tattara na zo. Saboda ruhi ya tabu, jiki ya tabu, gangan jiki ya tabu. A yanzu nan ina jin ciwon kai. Saboda ba za a gane tafiyar wannan bayin wayannan bayin Allah ba sai nan gaba. Sai nan gaba. Saboda wato mu wannan sarar mun ganta, yanzu ya maimaitu ne.
Lokacin wafatin Maulana Sheikh Ahmad Abul Fatai, mun fita daga hayyacinmu, mun kasa sanin ina muke. Ni tun da nake ban taba sanin, tun a garin nan ina kuka har na shiga Maiduguri, hawaye bai daina zuba a idona ba. Kuma har na shiga Maiduguri ni ban yadda shai yayi wafati ba. Wallahi tallahi ban yadda ba. Inda na tabbata na yadda, na shiga farfajiyar Madina, na ga mutane a tare, amma hankali wanda ya ba da labarin fa na kusa in gabje shi fa. A kasuwa ne fa ina zaune, na fito da kaya na, zan fara zan fita da kayan sana'a na, sai a cikin kasuwa wani ke cewa an je fa shehi na Maiduguri shawar fata nan yayi asari. Na ce, "Malam, me kake cewa?" Sai aka riƙe ni. Shi yasa irin wayan nan wafatin wani lokaci ma sai bayan kwana 2, 3 tukun zai taba ka. Duk wannan hankali na bai kama ba, sai da na shiga falo, sai na ga halifa da su sha arabi suna zaune a inda shehi yake zaune. To a nan ne tukunan na tabbatar shehi yayi wafati. Ban cewa komai kala ba, ina ta kuka, ina ta kuka. Shi arabi ya ce, "Ka tashi ka je ka yi ziyara, gashi ta can aka binne shi." Daga nan ne da tashi, ina na shigo ta korido, na zo na ga rauda. Na ce, da gaske ne fa wannan abu? Lokacin ko ginawa ba a yi ba. Saboda haka malam, irin wayannan bayin Allah tafiyarsu jalala ne, tafiyarsu kuma rahama ne. Dalili, abin da suka shuka din ba za a gani ba sai yanzu tukunna. E, yanzu ne za ka ga wulayensu nan, yanzu ne za gani abin da suka shimfiɗa ɗin. Yanzu da Allah ko ba komai, Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi a cikin yaransa ɗin nan, na san da yaransa duk dai ba za su wuce 100 ba, ko su wuce 100 da kaɗan, amma dai an ce 90 mahaddatan Alkur'ani. Da Allah su kaɗai ba su yi shi Nigeria ba. Eh? Maza da mata su kaɗai. Da Allah ba a bar baya ba. A da ma'ana shi kaɗai inda za a bar masa addini musulunci a Nigeria, shi da 'ya'yansa da jikokinsa, billahi la ilaha illa huwa, sun isa su yi controlling nashi. Sannan almajirai su shigo. Sannan mu dawo tukunna mana, mu dawo karatun wa tilkal amsalu nadribu halin nasi la'allahum yatafakkaruna. Shi yasa mu shehinan mu in sun mutu ba su mutu ba, suna nan raye. Su kuma in sun mutu, sun mutu kurmus, har abadan abadi ba za ka gansu ba, ba su da magada. To ko a nan ya kamata, in dai ba kai Allah ya rubuta kai dan wuta ba ne, ya kamata ka dawo hankalinka. Ka gane ko? Shi yasa ka dawo. Yau dai gashi nan yau ya bar duniya, amma ya bar baya ‘ya'ya kusan 100 mahaddatan Alkur'ani, masanan Kur'ani. Malam, in suna larabci kai ka ce a can aka haife su. Kamar zancen ko? Kuma dukkansu haka suke. Kuma ba a bar su a nan ba, sun shiga boko sun yi karatu. Zamanin ba a bar su ba. Sannan ga jikoki wanda su kadai, wannan kadai ya ishe su ishara, ya ishi mai hankali ishara. Sannan kuma a haɗu da almajirai. Wala da annabi, wayannan zuwansu duniya ba alheri ba ne? Kai ka zo kai kaɗai ɗin, daga kai sai kai, kuma ka mutum ka bar masifa, kashe-kashe da a'a, bayan mana family a Nigeria ma ka mutu ka bar mana bala'i, har yanzu ba mu fita a cikinta ba. Wani sinannen yaro a Kano, in ka ji maganganun da ya faɗa, in dai kasan nan muna, in dai muna da hukuma, aya bai kamata yaro nan bai kwana a gidansa ba, in dai akwai doka a kasan nan. A Kano kuma inda zaka gane lalle ba mu da hukumomi, Kano ba, gwamnan Kano ya zo jana'iza. Shi gwamnan Kano ya, amma wani ɗan iska a cikin Kano ɗin yana cin mutunci. Amma Su kuma sukutum ya tashi ya zo da shi aka yi jana'izan Maulana. Gwamnan Niger da shi aka yi, gwamnan Bauchi da shi aka yi, kai Bauchi har hutu aka bayar. Amma kai da malaminka ko ubanka da ya mutu, ko kansila bai ba da hutu ba, chairman bai, balle gwamna. Sannan mataimakin shugaba ya wakilci shugaban kasa. Malam, jirage nawa suka sauka yau a Bauchi? Wai wasu sun ɗauko mutane dan bai wuce sallan da muka yi da na salatul gaib na masallacin ba su wuce wannan mutane ba. Ya ce ga shi nan ga mutane, wane mutane? To yau kuma ka zo ka buɗe ka bakinka ka gaya mana mutane su sallaci malaminka ta da koro ya. Yau kuma ka fito ka ga nace sun sake ce wani abu. Eh, ga mutanen a bidiyo ɗan ƙil. Amma yau ka duba kai wani dutse da aka nuna, sai ka ce Arafa. Billahi lazi babu masaukin hula, haka mutane iya ganinka. Saboda haka malam, ko wannan ya isa. Manzo Allah ya ce mutane 40, kuma mutanen fa ba shashashu ba ne ba, ba gama gari ba ne ba. Ka gane ko? A mutanen da suka mutane ne fa masu kamala, ba tarkace ba ne. Ka dubi dai wajen da suka zo ɗin nan. Ku kun ga hauragiya a gurin? Halifofi ne da bayin Allah da sharifai. Ƙarshe da Sharu Ibrahim Sale, wanda duk duniya an sallama masa a hadisi, shi ya zo ya sallace shi. Kai, Allah yana yin abin da ya ga dama. Wannan kawai tsari ne na Ubangiji. Allah ya jaddada masa rahama. Fatiha ɗaya, kulfu wallahu 11, salatul fatihi kafa 10. Allah ya jaddada masa rahama.